أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. Za mu ta hadisi na 1467, hadisi Samrata bin Jundabi ko Jundubi. Shi ya rawaito wannan hadisi dogo. Qala, ya ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama mimma yukthiru an yaqul li ashabihi. Yace daga cikin abubuwan da Annabi sallallahu alaihi yake yawaita maimaita wa sahabbai bayan an yi sallan asuba, abin da ya fi yawaita maimaita musu, ya fi ce musu, hal ra'a ahadun minkum min ru'ya? Akwai wanda ya mafarki a cikinku? Akwai wanda ya mafarki a cikinku? Shine Ibn Hajar yake cewa kaga wannan kenan ya ci karo da hadisin da Abdulrazak ya fitar na cewa in kai mafarki kar ka gaya wa mace, kar ka ba wa mace labarin mafarkinka, kar ka gaya mata. Sannan kada ka bayyana mafarkinka, ka faɗe shi kafin rana ta huɗu. Yace to wannan ya bayyana raunin wannan riwayar. Tun daga Annabi sallallahu alaihi bayan sallan asuba yana cewa da sahabbai, waye ya mafarki a fassara masa. Shi kuma can ya ce in kai mafarki kar ka gaya mace kuma kar ka faɗe shi kafin asuba, ai bayan kafin rana ta huɗu. Qala fa yaqussu alaihi man sha Allahu an yaqussa. Wanda Allah ya so daga cikin sahabbai sai tahi ya yi wa Annabi bayani, kaji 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 ga abin da na gani, sai kuma ya fasara masa. Wa innahu qala zata ghadatin, da safiya, wata safiya sai ku Annabi ya ce, innahu atani lailata atiyani, wasu mutum biyu cikin daren nan sun zo mini. Yana cikin bacci kenan sai ga mutum biyu sun zo. Wa innahuma ibta'athani, tahina suka yi da suka tahin daga bacci. Wa innahuma qala li, sai suka ce mini, in talik, tahi mu tafi, mu je. Kawai ta suka ce mu je. Kaga kenan ba a farke ba ne. Suka tahe da suka ce mu je, tunda ya ce ibta'athani, suka tahe ni. Wa inni talaqtu, sai na tafi. Da suka ce mu je sai na je. Fantalaqtu ma'ahuma, sai muka tafi tare da su.
Wa inna ataina ala rajulin muttaji, da muka je he muka tarar da wani mutum a kwance. Wa idza akharu qa'imun alaihi bi sakhra, sai kuma ga wani a tsaye kuma ya riƙe hoge a hannunsa. Alaihi bi sakhra, sai ga wani a tsaye a kansa kuma da hoge da marmara a hannunsa. Wannan na kwancan, to kuma ga wani a tsaye a kansa kuma da marmara a hannunsa. Wa idha huwa yahwi bisakra lirasihi, sai kawai na ga kuma ya jefa ko ya kwaɗa wannan dutsen marmarar nan, heko na ga ya takarkare ya kwaɗa wa mutumin nan na kwance, kuma a kaya kwaɗa masa. Ya saki marmarar nan ta faɗa kan ƙoƙon kan mutumin da yake kwance, fa yaslagu ra'sahu, ta kwankwatse mar kai, yana buga mar sai kan idugurguje. Fa yatahaddu hajru hahuna, sai kuma dutsen ya tsalle ifaɗa gefe, yana kwaɗa mar shi kuma dutsen ya tsalle koma gefe, shi kuma kan nasa gaba ɗaya ya rugurguje. Fayatba'ul hajara faya'khudhuhu, sai na tsayan sai ita tafi je ɗauko dutsen ya dawo. Shine fayatba'u hajara faya'khudhuhu, ya bi dutsen ya ɗauko shi. Fala yarju ilayya hatta yasihha, ba zai dawo kan mutumin nan ba sai ya warke, sai ya warke kansa ya kwankwatse, sai an dawo kan ya koma yadda yake, sai kuma ya dawo. Ra'asahu kama kana, sai kan ya dawo kamar yadda yake. Haka ne ko? Fala yarju ilaihi hatta, fala yarju ilaihi hatta yasih ra'sahu kama kana. Haka ne ko? Summa ya'udu alaihi, bayan ya gama warkewa tsaf ya dawo, sai ya dawo kansa. Fa yaf'alu bihi misla ma fa'ala al-marrata al-ula, yadda imar haka zai sake mar, da haka sai isake mar abin da imar da farko. To yanzu wannan kaga ai ya shiga uku ko? Shi ko wannan me yayi aka yi mar haka, da dutse a hannunsa ya kwaɗe ma kai ya kwankwatse, kuma in kan ya gyaru kuma ya ƙara dawa ya ƙara kwankwaɗe maka shi, haka za ka tabe. Qala qultu lahuma, sai na ce wa waɗannan mutane da suka zo suka ɗauke ni, ban san su waye ba, ban san inda za su kai ni ba. Sai na ce subhanallahi, ma haza ne, na ce wa'annan kuwa fa. Ƙala sai ya ce ƙala li, sai suka ce min in talik, kai dai mu je, mu je mu dai.
Qala fantalaqna, sai muka ci gaba da tafiya. Fataina ala rajulin mustalqin, sai muka zo wajen wani mutum ya tasa kai da ƙeyarsa, mana ya jingina, ƙeyarsa tana bango. Liƙafahu, mustalqin liƙafahu, ya jingine ƙeyarsa, mana ya jingina da ƙeya. Wa idha akharu qa'imun alaihi bikallubi min hadidi, sai kuma na ga ga wani a kansa kuma, shi kuma a hannunsa akwai kallubi, shine ƙarfe ne mai lankwasa kamar barandami ake saran nama, ko kuma a rautaki irin almakahin nan mai lankwasa a kai a can sama wanda yake kamar fulaya ɗin, ai ne a rautaki ko? Ko wai ne? Wa idha huwa ya'ti ahad shaqqai wajhihi, sai izo duba ɗaya daga cikin gefen fuskarsa, imma na dama imma na hagu. Fayusharshiru shidqahu ila qafahu, ya dinga ɓantarar, yana ɓantararsa da wannan ƙarfen, yana ɓantarar naman jikin mutumin nan daga kuma gefen bakinsa nan, shine shidqahu nan kenan. Nan shine shidqahu, daga nan zai ɗauko gefen bakinsa kenan, leɓe daga gefe ba daga ƙasa ba. To daga nan zai ɗauko, yana ɓantarar naman, yana ɓantara, yana ɓantara, yana ɓantara, har sai ya dire da ƙeya. Ka ji fa malam, ɓantara za a dinga yi, ana yanyanewa, ana gutsura, ana gutsura. Ko allura ake cika ma, ai hankalinka ba zai kwanta ba ko? Bari a ce an sa ƙarfe ana yanyanewa nama, ana ɓantararsa, ana ɓantara. Wa munkirahu ila qafahu, bayan ya dire da ƙeya sai kuma zai ɗauko daga hancinka nan, yana yi, yana yi, yana yi, yana yi, shi ma sai ya dire da ƙeya. Wa ainihi ila qafahu, sannan ya zo daga gefen idonka nan na ɓarin dama ko hagu, nan ma ya dinga yanyana, yana ɓantara, yana gutsura, yana ɓantara, har sai ya ji har ƙeya. Kaga ya ga ta kansa ko? Ya ga bala'i. Kawai naman za a dinga gutsura, ana ɓantara, ana ta gutsurarsa kaɗan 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 har sai an je ƙeya. Daga sannan a dawo daga hancin sannan ana yi, ana yi sai an je ƙeya. A dawo daga gefen idonsa halau ana yi, ana yi sai an je ƙeya.
Akwai wuya ne gaskiya.
Eh. To ba fa tsayawa zai ba. Kala thumma ya tahawwala ila janib al-akar, sannan ya koma ɗaya kumatun. Sannan ya koma ɗaya kumatun.
Fa yaf'alu bihi misla ma fa'ala bil janib al awwal, sai abin da ya a farko haka zai annabi ma ya ɗauka daga gefen bakinsa sai ya dire ƙeya, daga hancinsa sai ya dire ƙeya, daga idansa sai ya dire har ƙeya. Fama ya firgu min zalikal janibi hatta ya sahu zalikal janibi kama kana. Kafin ya gama nan, nan ya warke, sai ya dawo nan. Kafin ya gama nan, nan ya warke, sai ya dawo nan. Kaga hi ba zai ma huta ba ko? Kaga hi ya fi mai wancan dutsen da ake kwaɗa mar ya ɗan fi wannan dama dama ma ko? Tunda hi an kwaɗa mar an koma gefe hi kenan, sai ya warke ya dawo. Shi kuma wannan ba za a taɓa dainawa ba. Kafin a gama nan, nan ya warke a dawo nan. Kafin a gama nan, nan ya warke, nan ya warke a dawo nan. Haka za a tabi. Kaga wannan masifa ta kai masifa ko? Allah ya saba mu ake wa tanadin wannan bala'i ba ko? Allah sa tanadin ni'ima aka yi mana ba na azaba ba. Fa yaf'al, ya aikata misali ma fa'ala marratul ula, irin abin da ya a farko. Qala qultu subhanallah, nace kai subhanallahi. Qala li in talik, ya ce kai muje mu, muje mu dai. Fantalaqna, muka ci gaba da tafiya. Fataina ala misli tannuri, he ga he mun zo wani guri kaman obin, abin da ake gasa burodi. Muka zo muka tarar da wani obin. Abinda ake gahin burodi. Fa idza fihi lagatun wa aswatun, shine saman sa a tsoke, kasansa da faɗi, kuma hi ba ƙofar higama. Fa idza fihi lagatun wa aswatun, sai muka ji hayaniya da murya ana ɗaga ta ana ihu. Qala fantalaqna fattala'na fihi, sai muka leƙa ciki. Da muka leƙa cikin obin ɗin nan, obin su wa'annan azaba ta su a obin ake musu, abin gasa burodi. Muna leƙawa fa'iza fihi rijalun wa nisa'un uratun, sai ga mata da maza tsirara. Kowa bai san me a kusa, waye a kusa da shi ba. Mata da maza ne tsirara. Mazan tsirara suke, matan ma tsirara suke. Amma kowa bai san halin da kowa yake ciki ba. Masifa da bala'i ya hana ka san waye a kusa da kai ma. Bare har mace ta gane cewa namiji ne a kusa da ita, ko namiji ya gane cewa mace ce a kusa da shi. Muna leƙa muka ga mata ne da maza tsirara. Wa idza hum ya'tihim lahabun min asfali minhum, sai muka ga kuma wuta ana ruro ta ta ƙasansu. Sai kaga wuta an turo ta shu ta taho ta ƙasansu. Fa idza atahum zalika lahabu dawdaw, lokacin da suka da wannan harhen wutar ya zo ya same su, to daudau sai su kama kururuwa. Qala qultu lahuma, sai na ce musu, ma hadha, ma haula, wa'annan fa? Qala li in talik, in talik, ya ce kai dai mu je. Kaga mutum uku kenan ko? Ɗaya ana kwankwaɓe mar kansa da hoge ko? Ɗaya ana yanyane mar fuskarsa. Ɗayan kuma, wayannan kuma ga a cikin obin suke, ana gasa su kaman burodi. Wuta tana zuwa ta ƙasansa ta ƙone su.
Yanzu in ka duba za ga da ka ƙone a saman ƙafa, ƙunan saman ƙafa da ƙunan ƙasan ƙafa, wane ne ya fi zafi? Na ƙasan ƙafa ko? A ce wannan fatar a ce wuta ta ƙone ta, to kaga ai ya fi saman zafi. To ta nan aka kunno musu wutar ta ƙar. Qala fantalaqna, muka ci gaba da tafiya. Fataina ala naharin ahmarin misl dam, sai ga mu a bakin kogin jini, jaja cur yake kaman jini ruwan kogin. Wa idha fi nahari rajulun sabihun yasbahu, sai a cikin kogin kuma sai ga wani mutum yana linƙaya, yana linƙaya a cikin kogin. Wa idha ala shattin nahari rajulun, shi kuma a bakin kogin, sha ala shattin nahari, a bakin kogin, gabar kogin, kuma ga wani mutum qad jama'a indahu hijaratun kasira, da tarin duwatsu, ya tara duwatsu a gabansa. Ga wancan na cikin kogin jini yana linƙaya, yana so ya fito, fitowa yake so yi, shi zama a ciki ya ihe, fitowa yake so yi. To kuma ga wani mutum a bakin gaba da duwatsu jingim a gabansa. Wa iza zalika rajulu, idan wannan mutumin asabihu yasbahu ma yasbahu, idan yana cikin linƙaya, yana linƙaya, yana linƙaya, yana so ya fito, yana so ya fito. Summa yati zalika alladhi qad jama'a indahu hijara, yana cikin to hanyar da zai biya fita ta nan inda mai duwatsun yake ne, har sai ya zo ba gabar kogi daura da wannan mutumin da yake bakin kogin hi kuma da duwatsu a gabansa. Fagar lahu fahu, sai ku iyaye baki. Ai misali din in aka ce kawai kana cikin tafiya wani kaga ya saita ka da dutse zai dake kaga, ai ja da ba za ka yi ka buɗe baki ko ka yaye baki kana mamaki, ko hankalinka ya dugun zama ka buɗe baki. To yana buɗe bakin nan shi kuma fa'alqamahu hajaran, sai kwaɗa ma dutse a bakin. Yana linƙa, yana linƙa, yana zuwa zai fita, ya kwai kwaɗe mar baki, ya kwai koma. Sai kwai koma ya dinga linƙayar. Hiso yake ya fito, baya son zama cikin wannan kogin na jini. To kuma amma an hana ya fito, da ya fito mala'ika zai kwaɗe shi da dutse ya koma. Qala qultu lahuma ma hadhan, suwaye wannan kuma? A na matsalar ko fayalqamu hajaran ko fayantaliqu fayasbihu, ya koma cikin kogin ya talin kaya ko summa yarji'u ilayhi, sannan ya ƙara dawowa gare shi. Kullama raja ilaihi fagar lahu fahu, duk lokacin da ya zo ya linkayar ya zo sai ta mutumin nan sai ya buɗe bakinsa shi ko ya kwaɗe shi ya kwaɗa mar hoge, sannan ya koma ya ci gaba da linkaya. In yayi ya gaji, ya rasa inda zai sa kan so yake fita, yana zuwa zai fita, da ya ganye ya buɗe bakinsa ya kwaɗe mar bakinsa da hoge.
Qala qultu lahuma ma hadha ne ce su ai wannan kuma ga wani ana kwaɗa mar hoge, ga kuma wani yana shine mai kwaɗa hogen. Qala li in tali, suka ce mini kai dai mu je. Qala fantalaqna, muka ci gaba da tafiya. Fataina ala rajulin karihil mir'ati, he muka zo muka tarar da wani mutum, shi kuma baya ba shi da kyan gani, ba shi da kyan gani ko kaɗan. Ka akrahi ma anta ra'im rajulan mir'at, yana daga cikin mafi rihin kyan ganin mutumin da ka taɓa gani. Baka taɓa ganin mutumin da yake mafi rihin kyan gani, ba shi da kyan gani, ba shi da kyan kallo kamar wannan mutumin ba. Wa idza indahu narun yahushuha wa yas'a haulaha, sai na ga a kusa da shi kuma ga wuta nan yana kunna ta, ina motsa ta, ina rura ta, kuma ina kewaya ta. To da alama nan wata mai jiran wuta ne, in kamar yadda za a gaya mana. Shi ko dai mai jiran wuta ne, Allah kare ya haɗa mu da shi. Ko? Da saba za mu gani ba. Ya je can. Shi ne a Isra'i da Miraji annabi ya gani yana duk mutanen daga annabawa har mala'iku, duk wanda suka haɗu da annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ya je Isra'i da Miraji, ya je Isra'i da Miraji, kowanne marhaba yake ne, kowanne yana marhaba da shi. Sai ya zo kan wannan mutumin ya ga kawai muzure yake yi, da ƙyar ya ɗan buɗe haƙorinsa ya ɗan yi murmushi, yana muzurai. Bayan da annabi sallallahu alaihi ya tambayi mala'ika Jibrilu, wai wannan da muka haɗe da shi yana muzurai ɗin nan wai waye? Sai ya ce wannan malakul maut kenan, bai taɓa dariya ba tun da yake. Ai, ba malakul maut ba kai, mala'ikan da yake gadin wuta, ba ruwansa, bai taɓa dariya ba. To duk cin maganinsa ya je ko? Mu muna mu ba shine mai masaukin mu ban Allah yadda. Yana kunna wutar kuma yana kewaya ta. Qala qultu lahuma ma hadha, waye wannan? Qala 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 li intaliq intaliq, suka ce kai dai mu je. Fantalaqna fa ataina ala rawdatin mu'tammatin fiha min kulli nurin nurun rabi. Ai ko muna zuwa sai muna cikin tafiya muka je muka tarar da wata ƙorama. Ƙoraman nan ta gama yin kyau da 'ya'yan itatuwa da komai da komai. Da haka kore shar take. To kaga da alama wannan shine masaukin namu ko? Yace muka ga ƙorama kore shar da ita. Kuma mu'tammatun, kuma tana da itatuwanta, mana bishiyoyinta ga sunan dogaye. Ba gajeruwa ba ne, dogaye ne, hirma-hirma ga sunan iya ganinka. Fiha min kulli nurin rabi, duk wani haske na damuna na kore her ɗin nan duk ya tattara a jikinta, ga ta nan kore shar, abin sha'awa. Wa idha bayna zaharai rauda, a cikin wannan ƙoramar kuma rajulun ɗawilin, sai na ga wani mutum dogo, la akadu ara ra'sahu, na kasa hango kansa.
Tulan, saboda tsayi na kusan kasa hango kansa, mina sama fi sama a sama. Wa idha hawla rajul, a gefen wannan mutumi kuma, min aksari ma wulidani ra'aituhum qattun, ce kyawawan yara ne da yara ne jingim, ban taɓa ganin tarin yara kamar wannan ba. Duk ƙananan yara ne, ba babba a cikinsu. Qultu lahum ma hadha, ma haula'i, wannan waye, yaran kuma su waye? Qala li intaliq intaliq, ya ce muje muje muje. Karatun nan bai yawa ba, ko mu kare wannan ɗin kafin mu ba da ansa? Mun samu gurin kwana? Qala li intaliq intaliq, qala fantalaqna fa ataina ila rawda. To wannan a yi mu tsaya nan. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya fi mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.